Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wohoho, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ba dan mu ba, ba dan mun isa ba, ba dan mun kai matsayin ba. Ya Allah, ka jika musulmai, mu kuma idan tamu ta zo, Allah kai mana rahama. Ya Allah, waɗanda suka riga mu zuwa gidan gaskiya, Allah ka tausaya musu, Allah ka ji kansu, Allah ka rangwama musu. Ya Allah, mu ma idan tamu ta zo, Allah ka ji kanmu, Allah ka ji kanmu. Ya Allah, ba dan mu ba, ba dan mun isa ba. Ya Allah, sai dan darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, sai dan darajar manzanninka da sahabbanka. Ya Allah, sai dan darajar mala'ikunka. Ya Allah, sai dan darajar littafinka wato Alƙur'ani. Ya Allah, sai dan darajar sunayenka tsarkaka ɗari ba ɗaya. Ya Allah, ba dan mu ba, ba dan halinmu ba. Ya Allah, ba dan aikinmu ba. Allah, ka yi wa al'ummar musulmi rahama baki ɗaya. Ya Allah, Allah ka ji kan musulmai ya Allah. A yau za mu tattauna akan mutuwar wa'annan bayan Allah guda uku wa'anda kuke gani kamar haka, wato Isyaku Forest da kuma Alhaji Yusuf Barau da kuma Ahmad Tage, wanda aka fi sanin shi da Sai Bayan Kwana Biyu. Rasuwar wa'annan bayan Allah a cikin masana'antar Kannywood ta yi matuƙar girgiza mutane sosai, wanda mutane da yawa sun yi matuƙar takaici da kuka da ɗora hannu a ka akan rasuwar wayannan bayan Allah. Domin masana'antar Kannywood ta jijjiga ta ɓangarurruka guda uku. Ta jijjiga ta ɓangaren waƙoƙi domin rasuwar wannan bawan Allah mai suna Isyaku Forest. Haka zalika ta girgiza ta ɓangaren actor wato Alhaji Yusuf Barau. Bugu da ƙari ta girgiza a ɓangaren cameraman wato Ahmad Tage, wanda ta kowane gefe wayannan bayan Allah suna taka muhimmiyar rawa a cikin wannan masana'antar Kannywood. Tabbas rasuwarsu ta yi matuƙar girgiza masana'antar Kannywood, wanda a yanzu Kannywood tana cikin wani hali, tana cikin halin ƙaƙa domin akan rasuwar wannan bayan Allah. Kuma rasuwa ce wacce ta zo kusan a lokaci ɗaya, duk da dai Isyaku Forest shine irga rasuwa, amma rasuwar Alhaji Isyaku Barau, okay sorry, Alhaji Yusuf Barau da kuma Alhaji Ahmad Tage, rasuwarsu ta kusan zuwa a lokaci ɗaya domin bambanci ne na awanni ba wai kwanaki ba. Allah ka ji kan wa'annan musulmai, Allah ka yi musu rahama. Jarumai da dama sun yi matuƙar nuna jin takaicin rasuwar wa'annan bayan Allah, kuma sun yi matuƙar jaddada wannan abu. Hakan ne yasa dukkan wani jarumi ko wata jaruma ko wani producer ko editor, kai dukkan wani wanda yake cin abinci a cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa, hankalinsa ya yi matuƙar tashi kuma ya yi matuƙar jijjiga akan wannan rasuwa ta wayannan fitaccen bayan Allah guda uku. Tabbas rasuwarsu ba ƙaramar jijjiga masana'antar Kano ta ba, domin idan muka ce za mu ba ku kaɗan daga cikin tarihin wayannan bayan Allah, tarihi ne wanda idan har ka ji shi ko kika ji shi, yaro ko babba, tsoho ko tsohuwa, abin zai matuƙar ba ku mamaki sosai, wanda kowanne a cikinsu ya ajiye abin faɗa, wanda kuma tun yanzu mutane da yawa sun fara ganin abubuwan da suke faɗa, kuma sun fara jin abin da suke faɗa, kuma sun fara gane cewa abin da suke faɗa abu ne mai kyau. Wanda tun yanzu mata da yawa sun fara ɗora hannunsu a ka, suna kuka, suna dana sani, suna takaici, suna cewa ina ma dai a ce tun suna raye mun ɗauki wannan fatawa tasu. Haka zalika maza da yawa su kansu sun yi matuƙar takaici da rashin ɗaukar wannan fatawa da wa'annan fitaccen jarumai suka ba su. Tabbas rasuwar wa'annan bayan Allah ta yi matuƙar baiwa mutane mamaki, duk da dai da cewa akwai jarumai da yawa waɗanda suka fi jijjiga da rasuwar wa'annan bayan Allah. Jarumai ne kaɗan daga ciki, bari za mu kawo muku kaɗan daga ciki. Akwai jarumi Ali Nuhu, akwai jarumi Adam A. Zango, akwai jaruma Maryam Yahaya, akwai jaruma Jamila Umar, akwai jaruma Hauwa Waraka, akwai jarumi Aminu Sharif Momo, akwai jarumi Sha'ibu Lawan Kumurci, akwai jarumi Maishinku, akwai jarumi Abba El Mustapha wanda aka fi sani da Abba Ruda, akwai jaruma Momee Gombe, akwai jaruma Nafisa Abdullahi, akwai jaruma Maryam Yahaya, akwai jaruma Maryam Booth, akwai jaruma Fati Shuma, Akwai mawaƙiya Fati Nijar, akwai mawaƙa daban-daban da suka miƙo ta'aziyyarsu, musamman ma idan muka koma ɓangaren maza, akwai mawaƙi Nura M Inuwa, akwai mawaƙi Umar M Sharif, akwai mawaƙi Hamisu Breaker, akwai mawaƙi Ado Gwanja, akwai mawaƙi Naziru, akwai mawaƙi Aminu Ladan Sharif, sannan akwai mawaƙi Garzali Miko, akwai mawaƙi Auta MG Boy. Mawaƙa ne daban-daban waɗanda suka miƙo saƙon gaisuwarsu, wanda kuma mutuwar nan ta matuƙar girgiza su, wanda abin ya yi matuƙar ba su mamaki sosai. Ba ma iya mamaki ba, sun yi kuka, sun ɗora hannu a ka, wanda abin ya yi matuƙar ba su mamaki kuma ya ɗaure musu hankalin sosai, musamman ma ɓangaren mawaƙa, bisa rasuwar wannan bawan Allah mai suna Isiyaku Forus, wanda ya gyaggyara wa mawaƙa da dama baitotinsu, kuma ya gyaggyara musu waƙoƙinsu, wanda babu abin da za su ce da wannan bawan Allah sai dai Allah ya ji kansa, ya mishi rahama, Allah ya sa mutuwa hutu ce a gare shi. Haka shi kansa wannan bawan Allah mai suna Alhaji Yusuf Barau, mutuwarsa ta yi matuƙar girgiza ilahirin jaruman Kannywood, wanda a kundin tarihi ba a taɓa yin jarumi kamar sa ba, wanda jarumi ne wanda ba kowa ne san shi ba, domin ba ruwansa da shiga abubuwan da babu ruwansa, kuma ba ruwansa da shishigi ko munafurci ko hasada, ba ruwansa da ɗaukar duniya da faɗi, baya yin abubuwan da za a ce mishi Allah wadai. Yakan ja girmansa, yakan girmama dukkan wani mai girmama shi, ba ruwansa da nuna bambancin addini ko yare, ba ruwansa da wani nuna bambancin babba ko yaro. Dukkan wani wanda ya riƙe addininsa yakan matuƙar ganin mutuncinsa, kuma baya taɓa yadda wani ya raina shi, domin ba zai taɓa yadda ya yi wa mace ko ɗa namiji wani abu da za a ce mishi Allah wadai ba, sai dai a ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi. Sai dai mutane da yawa suna ta faɗar kyawawan halayensa, ba za ka taɓa jin wani ya faɗi mummunan halinsa ba. Haka zalika shi kansa wannan bawan Allah mai suna Ahmad Tage, wanda aka fi sani da Sai Bayan Kwana Biyu, shi kansa ba za ka taɓa jin wani bawan Allah ko wata baiwa Allah, yaro ko babba, ɗan Najeriya da wanda ba ɗan Najeriya ba, ya faɗi mummunan halinsa, sai dai ka ji mutane da yawa suna faɗa kyawawan halayensa, musamman ma ɓangaren wa'azuzzuka da ike wa ɓangaren samari da 'yan mata, domin su dage su tashi su nemi nasu, kar su taɓa yadda su dogara da na wani, kar su taɓa yadda su ɗauki kayan wani, kar su taɓa yadda su afka cikin halin shaye-shaye, kar su taɓa yadda su dinga raina iyayensu, kar su taɓa yadda su yi wasa da iliminsu, kar su taɓa yadda su zauna zaman kashe wando, kar su taɓa yadda su raina sana'a. Haka wannan bawan Allah yakan taɓa da ilahirin mutanen duniya baki ɗaya, don ba ma za mu ce ilahirin al'ummar musulmai ko kuma ilahirin al'ummar arewa ba, ko kuma mu ce ilahirin al'ummar jihar Kano, domin shi kansa wani bawan Allah duk abin da yake yakan so duniya ta sani domin ta ƙara sanayya a game da shi, kuma yana so ya ga cewa an zauna zaman lafiya a ilahirin duniya baki ɗaya, ba ma iya arewacin Najeriya ko kuma mu ce Najeriya baki ɗaya ba. Wannan bawan Allah, rasuwarsa a cikin wannan babban masana'anta ta shirya fina-finan Hausa rasuwa ce wacce ta yi matuƙar girgiza wannan masana'anta ta Kannywood, wanda jarumai da dama sun nuna takaicinsu kuma sun nuna rashin jin daɗinsu akan rasuwar wannan bawan Allah. Sai dai duka-duka anan muka kawo muku ƙarshen rahoton namu, sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan YouTube channel namu mai suna AA Boka TV ko kuma Real Dan Mama TV. Ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin dukkan abin da muka samu kuma ku same shi.